Bahaushiyar tashar da ke tsage gaskiya komai ɗacinta. Masu kallon mu, assalamu alaikum. Za ku kalli taƙaitattun labarai daga nan Matashiya TV. A yau muna Alhamis 24 ga watan Rabi'u Sani shekarar 1447, wanda ya daidai da 16 ga watan Oktoba shekarar 2025. Jam'iyyar ADC ta zargi shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu da yunƙurin mayar da Najeriya ƙarƙashin tsarin jam'iyya ɗaya. Malam Bolaji Abdullahi ne ya bayyana haka a wata sanarwa da ya fitar jiya Laraba. Wannan na zuwa ne yayin da gwamnan jihar Bayelsa Douye Diri ya bayyana ficewarsa daga jam'iyyar PDP. A yau Alhamis Majalisar Dokoki a Najeriya za ta tantance sabon shugaban hukumar zaɓe mai zaman kanta a Najeriya INEC, Farfesa Joash Amupitan. Matakin na zuwa ne bayan da shugaban Najeriya a ranar Talata ya aikewa da majalisar wasiƙar buƙatar amincewarsu da naɗin sabon shugaban. Ministan Babban Birnin Tarayya Nyesom Wike ya bayyana cewa mafi yawan masu sukarsa a baya yanzu haka sun koma cikin jam'iyyar APC. Wike ya bayyana haka ne a yayin ƙaddamar da wani titi a Abuja, kuma kalaman nasa na zuwa ne bayan da gwamnan jihar Bayelsa ya bayyana ficewa daga jam'iyyar PDP. Majalisar Dattawa za ta gudanar da wani bincike bisa yawan haɗura da ake samu a titunan jiragen sama da ke filayen jiragen sama a Najeriya. Ɗan majalisa mai wakiltar Arewacin Oyo, Sanata Abdulfatai Bari ne zai jagoranci kwamitin don gudanar da bincike tare da tattara bayanai a kan cikin makonni 6. Shugaban kwamitin ya ce za su haɗa kai da masu ruwa da tsaki da hukumomin da al'amarin ya shafa don ganin an samu cikakken bayani dangane da hakan. Jami'an Hukumar Kiyaye Afkuwar Haɗura a Najeriya FRSC ta gano Naira miliyan 6.2 a wani haɗari a jihar Katsina. Jami'an hukumar da ke ƙaramar hukumar Funtua a jihar Katsina suka mayar da miliyan 6.2 da ragowar kayayyaki zuwa masu kayan a wani mummunan haɗari da ya afku a kan titin. Haɗarin ya afku ne a kan titin Funtua zuwa Gusau da ke Katsina yayin da mutane 16 suka ji rauni. Haɗarin ya faru ne a ƙauyen Dikke lokacin da direban ya kasa sarrafa motar. Duka-duka taƙaitattun labaran kenan a madadin editan da ya tace labaran Abubakar Murtala Ibrahim. Sai ni Amina Abdulrahman Hassan da na karanta nake cewa mu wuni lafiya.